Uwansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da imani, Allah ya sa muna cikin su. Malam Isa, kamar yadda Malam Shu'aibu, mataimakin shugaban gudanarwa na biyu na jihar Bauchi, ke ƙara bayyana mu cewa mahaifiyarka Allah ya kawo lokacinta, muna roƙa mata Allah ya ji kanta. Mun sha ji kana cewa ta ce a gaida malam kullum, wannan ɗabi'ar ta ce, ita ce a gaida malam, kuma tana masa fatan alheri. To lokaci ya yi, kuma wannan makarantar kusan mu dukan mu nan mun daɗe a ciki, domin an ce wato dangane da kukan mahaifiya ba ƙari. In dai ka tuno ta ɗin, to sai ka tuna gurbinta, kuma babban gurbi ne. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Lokacin da mahaifiyata ta rasu, sai mahaifiyar malam ta zo ta mana ta'aziyya, saboda ta saba da ni ina zuwa Jingir, to tana so na ƙwarai da gaske. Sai ta zo ta mana ta'aziyya. To ba daɗewa kuma sai ya zama da ita mahaifiyar tawa da mahaifiyar malam ɗin kabari uku ne tsakaninsu. Na ce kaga ikon Allah. Ta zo ta mana gaisuwa, kuma gashi ta ba sai zo kuma an haɗa su waje ɗaya. Allah ya ji kansu. To wannan magana ya wajen shekara 30 fa. To gaskiya wato kowane ilimi in baka san shi ba, baka san shi ba. Wanda ka san shi kuma ka sani, amma wannan ɗin nan gaskiya za ka daɗe ko za mu daɗe muna jin jiki na rashin wannan dattijuwa taka, saboda mai aƙida ce, kuma mai addini ce, kuma mai tarbiyya ce, kuma ta haifi irin ku. Allah ji ƙan Malam Musa Zaki Biyar, shi har da Zaki Biyar ɗin ma aka san shi da shi da sauran ƴan uwa, Allah ya gafarta musu. Ɗazu nake karanta wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk da wasu malamai suna ce hadisin yana da illa, amma ce wanda ya zo ya ta'aziyya wa wanda aka musu rasuwa, to sai Allah ya masa ado da wani ranar tashin alkiyama. To sai malamai suna sharhin hadisin, sai suka ce to duk da haka, duk da isnadin hadisin ne yake da matsala, amma kalmomin da suke ciki ba su da matsala, domin ai akwai haƙƙin musulmi akan musulmi, ciki ma an ambaci yin ta'aziyya ɗin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin yin ta'aziyya ɗin. Da haka ko da yana da rauni a jikin sanadinsa, amma kalmomin da suke ciki ba su da matsala. To kaga da haka sai wani ce to don haka ita musiba ai manzo Allah ma ya ce in ta samu mutum a masa jaji a wani hadisin. Suka ce to lura da wannan hadisin ai ya zama ya ƙarfafa wannan hadisin, ko da dan kalmominsa ba inda suke da matsala, amma sanadi ne kawai. To in ba sanadi ne, suka ce to wa'yancan hadisan da suka zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da irin yadda wato ta'aziyya take, musamman kwana 3 na rasuwar mutum. Ya ce amma wanda yake da nesa ana masa uzuri sai lokacin da Allah ya kawo shi. To na roƙa mata Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Kuma gaskiya jawabai da malam zai kuma Allah ya sa masa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, jawabin shugaba na ƙasa da kuma darasi da ya mana, Allah ya saka da alheri. Yanzu za mu saurari jawabin malam na wannan ta'aziyya da zai gabatar. Muna fata Allah ya ba malam jagora, Allah ya gafarta mata.
Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Da gaskiya jawaban duk da ya kamata yi, shugaba ya riga ya yi. Mun taho ta'aziyya ta rashin wannan dattijuwa wacce ne abin da muka sani tsakaninmu da ita alheri. Dattijuwa ce musulma mai zaman aure a ɗakin mijinta a tsarin shari'ar Allah. Albarka aure, haihuwa, kuma Allah ya ba ta zuriya. Da za mu gane tana da tarbiyyar zuri'a ita da mahaifinsu, samun irin su Malam Isa ɗin nan, muka yi masa laƙabi Malam Isa Polis, kuma abin da bai kai watanni ba kuma an naɗa shi Ciroman Magama ko a wannan wato ƙaramar hukuma wacce take mai girma cikin ƙananan hukumomin Najeriya a nan Toro. Kuma gurinku mu a tsarin tafiyar masu wa'azi na musulunci, wato ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa da gabatar da ita a cibiyarta ta ƙasa har ƙasa da ƙasa, babban birnin jihar Plateau, Jos, Najeriya, daga wannan lokacin zuwa bana shekaru 49, wanda ka ga sauran shekara guda mu kai ga rabin ƙarni a fagen aikin alheri. Kuma Allah ya nuna ita gaskiya ita za ta rinjaya. Ni da nake jawabin nan na cikin wanda muke sauraron mala yana mana tarbiyyar musulunci da wa'azi, ba ma wuce mu biyar ko bakwai gida Alhaji Lawal Mai Suga. To wannan ƙungiyar ce kuma yau ta zamanto Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya aljama'a mutaramiyatul atrafi fi jami'i anha'il alamil Islami. Ta yi wa duniya malafa a duk inda musulmi yake. To Allah mai kai abu inda ya so a kai, Allah inda aka zata da inda ba zata ba, mutum sai ya ji motsin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a fagen wa'azin musulunci, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, duk masoya musulmi yan uwa, wanda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta haɗa mu, ta cire ƙabilanci, ta yar da kowace nahiya, ba wani ƙiƙi juna tsakanin mu al'ummar musulmi a ce me sanadinsa, a ce bambancin gurin zama ko launin fata ko harshen da ake yare, dukiya ko ilimi ko waye. Innamal mu'minuna ikhwa. Ya mu'minuna masu imani, Allah maj'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. To mu'mini musulmi dan uwan mu'mini musulmi ne. Al-muslimu akhul muslimi, la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yaslimuhu. Masana ne sai ku ta ƙarasawa.
Ba wani ɗan uwan juna na gaskiya wallahi sai musulmi, sai wanda imani da musulunci ya haɗa mu. Saboda haka mu tafiyar zamantakewar musulmi, ƙabilanci baya da gurbi. Yawwa, wayanda kuma suka yi ɓatan kai suke yawo kan matsalar ƙabilanci ba su da hangen nesa. Da ce ƙabilancin ka na me? Sai ce wannan mahaifinsa ne, wannan uwa ɗaya uba ɗaya suke, wannan da shi da shi mahaifiyarsu ɗaya ce, wannan wan uba ne, a ƙani. To duk mun je a haɗa kuke. Jama'a, ga tambaya tsakaninmu da Allah, ba taɓa fitowa daga waje an raba wa da ƙani wa ɗaya uba ɗaya faɗa ba a duniyar nan? Ba taɓa yi ba. To akwai wayansu wanda jahilci ya kai ya kawo, wa da ƙani ba sa magana da juna shekara 11. A za ce to ya sha mamaya baka ko ka sha kaza. Ya ce shi ko a lahira wanda zai ga ɗayan a aljanna shi ba zai shiga ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu kuma wannan sai an ce maka jahili ne. Ashe in ba imani ba wani dangantakar yare da za ta yi aiki. Idan ba ilimin shari'a, zama wa kai ka haifi mutum ko shi ya haife ka duk ba ta yi. Da akwai wanda ake haɗa baki da shi a kashe ubansa don a ɗebe shanu, makiyayi ya ne, don a yi gado idan 'yan kasuwa ne. Ka ga mutum guda ɗaya ya zaman duniya, ya haifi wani, ya haifi wance, yana barin duniya an suka ga tudun dukiya, aka tura masu rabon gado, ba ma mai maganar shi wanda ya mutu. Wannan yana ce shi kaza yake so, wancan yana ce shi kaza yake so. To ina baban naka, ina ɗan naki, ina wanka, ina ƙaninka? Maganar dukiya kuke yi. Wanda ya mutu ya bar dukiyar yau ina yake? Su cirko cirko. Wani abin tsoro idan aka zo aka ce to baban nan naku ku yi ƙoƙari ku kawo kuɗi a yi mara fito, kada ya sha wuta a kabari. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wanda ya mutu ana bin sa bashi, bashin yana hana shi daɗin kwanciyar kabari. Ga wannan ya zo ya ce yana bin sa kaza da shaida da komai. Wallahi akwai lokacin da wa'yansu ‘ya'yan suka ji kuɗin ya kai miliyan 1 ko 2 sai su ce su ba su yadda ba. Ce to za ba a ƙona shi, su ya ta ƙona shi, su dai ba su kuɗin su. Ba abin da ba a gani a duniyar. To da haka kun gani, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taraktu fikum wa'izai, na bar muku masu azi guda biyu, annatiqu wa samit, mai magana ya furici alqur'ani mai girma, wa samit, da wanda shi ba ce da kai kansar, amma wa'azi ne a dunkule, shine mutuwa, wanda duk mutuwa ba ta zamanto masa wa'azi ba, to ba sa'a ba wa'azin qur'anin ma ko an masa ba sai kaɗe riga ya tafiya ta sa, wai zai more duniya, ko kwana nawa zai yi oho. Wani yanda nake auna gudun ma duniya, in muka zo muka yi wa'azi ran juma'a, kana tsammanin an kwana biyu sai ya ce ai gobe juma'a. Wai wannan duniya ce kuma wai za an kankame ta, wai kowa ya ji ya ja ciki, za a yi rigimar siyasa, za a yi rigimar neman aure, waye ta karantar da mutane da hadisi, mutum ya ce atabau shi akan bambancin fati duk ma a mutu. Sun aka mutu kai sarautar ko me? To kuma da wanda yake wata karkarwa, wallahi duk da shi za a yi tsayawa a gaban Allah ranar tashar kiyama. Wallahi duk wani wanda ya ci haƙin wani kuma ranar nan sai ya cire masa. Yawa kar wani ya ji da wai. Da haka idan aka wa mutum rashi, mutuwa kibiyarta akwai ƙarfi.
To balle kuma ce wanda ya yi gaba ya barka, ita ce gyatuma da ta. To wannan gurbi sai dai a yi haƙuri. Na gaba da uwa da uba dai su ne annabawa, manzanni, annabi sallallahu. Amma uwa da uba, tun da kaga Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Haka mun zo mu maka ta'aziya. Ranka ya daɗe, Ciroma Malam Isa Police. Kuma wallahi ban gaya maka, wallahi kafin magana Malam Isa Police, kafin Malam Isa Ciroma, mu mun fi sanin kama mai agazawa al'umma akan daga addini. Shekara da shekaru ba. To jama'a, ni Malam Isa a guri na mai amana ne. Yana da ganin mutuncin uwa da uba, don ba so ɗaya ko biyu ya ɗauko ni har gidan nan na zo na gaishe su ba. To wani fa ba ruwansa da uwa da uba fa. In ya zagara fa, shi wani na waje ya samu ka dangi ne shi. Ba ruwansa da wa da ƙani da waye. Me zai samu kawai. To ba jituwa da wa da ƙani, an tuka an warware. Saboda haka mun zo mu abokin zama ne mai amana. Kuma mutanen Magama, mutanen Toro Local Government ɗin nan, ‘yan uwa abokanan wa'azi, ‘yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wanda jawanku da matasanku da matanku, kun kawo wa wannan yanki alheri. Don ko wucewa za ka yi da mota an ka fara ganin makarantu, yara matasa da masu jajayen sawu da mazan da mata ana karatu, da yadda muke ganin ƙwazonku in an zo maganar rabar tafsiri, yadda kuke halartar gurare, da yadda kuke baiwa wa'azin goyon baya, da sarakunanku da attajiranku da majiya ƙarfinku da maza da mata, ni dai tsakanina da Allah ina ce Allah ya ƙara muku albarka. Muna muku ta'aziyya gaba ɗaya. Wannan gyatuma da dattijawan ne, matasa ne, yara ne, manya ne, wanda suka koma ga Allah gaba ɗaya. Muna tafiya akan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya rufa mana asiri, ba ma gaban kanmu. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ƙoƙari mu riƙe, ba bid'a ba almara. Yadda Allah ka haɗa ma wannan duniya muke son juna domin ka. Allah ka sa mu hira wayannan abubuwa a gidan aljannar firdausi da rahamarka. Allahumma ghafirha warhamha warhamna ba'daha. Allahumma in kanat muhsina fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'a fatajawaz an sayyi'atiha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Saboda haka Malam Isa, ‘yan uwanmu kusa da nesa da mun kwana biyu ma wasu ku ba mu gan ku ba. Wannan sanadi duk da ɗacinsa kuma mun zo mun ga juna kuma akan hanya Allah. Allah ya mana rahama, Allah ya mana gafara, Allah ya ƙara wannan gari arzikin imani da ilimi da wadata mai albarka ta halaliya. Su masu ɗanye-ɗanyen zuciya marasa tsayawa akan hanya, Allah ka keɓo mana su. Masu taurin kai wanda ana wa'azi ba sa ji, to in sun jangwali wani bala'i, to Allah muka kare mu. Kuma ku ci gaba da lura da lokaci. Wani malami ina ji a talimi ne shimfiɗa yake cewa afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul amal hifzul hal. Mu duba daga ina muke, a ina muke yanzu, me muka sa gaba za mu yi. Jama'a, wannan yanki namu fa a gani na bazara ta fa nuna. Ka yi shara gona? Ko a cikin ku akwai wanda ba ci ba sha? Ko wani abinci ne mutum zai je ya ci? Wallahi sai na halal. Kar wani ya shiga sata.
Kar wani yana yawa mutane yaƙi yana dariya ya zo ya ci bashi ya ƙi biya. Ba dabara a wannan gurin. Yana hana mutum kwanciyar kabari. Mu daure wa karatu Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimin sanin fiqhun musulunci. Kafirai sun yaɗa masifu iri-iri, wani dan tsabar rashin rabo shi Alƙur'anin ma yake zagi, yan tatsini. Wayansu kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai suke zagi. Saboda kafirci, saboda mugun kwaɗayi. In kafiri ya san mutum zai zagi addinin Allah sai ce nawa yake so a biya shi. Ya yi wanko kuɗi ya ce za ma a ƙara maka ne za ka zagi Alƙur'ani ko hadisi. To Allah ya tsare mu. Tir da miyagun abinci na ɓata addini, ko ga su ba hujja, don maganar da za su faɗa ƙarya suke, ba su da hujja. Don haka dan jama'a a kama yara, ku shiga makarantu a faɗakar da mutane. Matan aure su zauna a ɗakunan mazajensu. Yau gashi wannan dattijuwa cikin manaƙib da muke faɗa nata akwai zama gidan aure, albarka aure, haihuwa. Yau gashi zuwa mu yi ta'aziyarta ya sa mun tuna alherin Malam Musa. Ya je ya yaɗa addini, guri ya yi haske da ikon Allah. Duk wanda aka karantar da su gangariyar tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, kyakkyawar zamantakewa da maƙwabta, yayu, ƙannai, wanda dai aikin kuma akwai rabon mai wa'azi. Allah ka datar da mu, Allah ya muku albarka. Abin da ya kawo mu kenan. Yanzu kuma za mu juya kusan garin namu kwanakin baya ɗanya ɗanya ne, a ɗan ba mu guri an ce mu fito, na ce to mu namu tafiya za mu yi mai albarka. Mun zo mun gaishe ku kuma za mu juya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. So.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada. Malam Isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأبدلنا خيرا منها. الحمد لله على أي حال. اللهم اغفر لها وارحمها وارحمنا بعدها. اللهم لا تفتنا بعدها. Akarmaka Allah, malam muna godiya da wannan tawaga naka mai ƙarfi da kuka taho don gabatar mana da wannan ta'aziyya. Ba mu da wata kalma wanda ta fi wannan kalma ta Allah ya muku kyakkyawan sakayya. La malam, abin da nake so in faɗa kaɗan, ina roƙon malam ya ƙara mana addu'a kuma da fatan alheri. Lallai mu a wajen mahaifinmu mu 21 ne. Wanda Allah ya karɓi rayuwarsa shine Malam Musa. Duk sauran nan kuma suna nan. Kuma a cikin a yau a gidan nan inda muke, ina ji kanin mu ɗaya ne wanda bai gama isowa ba, wanda yake aikin ɗan sanda yana Delta, amma tun jiya ya taho, ina ji yanzu ma ya kusan isowa. Ga babban wanmu a nan, shine Malam Suleiman. Lallai akwai su biyu, akwai wanda yake bin sa yana Kaduna, shi ma bai da lafiya amma gobe yana hanya. Sai wanda yake bin su shine mai gunduma wanda ya taɓa riƙe wannan gari baki ɗaya, Alhaji Ibrahim. Sai a maza ni ne, sai ni mai magana, sannan kuma akwai Abdurrahman wanda shine yake bin mu, sannan kuma akwai Injiniya Idris wanda kusan dukkan aikin da kaga a gidan nan malam shi yake mana. Allah kuma ya ƙara masa albarka. Sannan kuma ina Mustapha, akwai Mustapha wanda yake director yana aiki ne a UBEC a Abuja. Sannan kuma akwai Yusuf gashi nan a zaune. Sannan kuma akwai Umar, ban gan shi ba, amma duka suna nan. Akwai mata. Malam, abin da ya sa na ce nake so in yi magana, da na so shugaba ya yi, ni a wajen mahaifinmu shida ne. Wannan mahaifiyarsu ne ta fara rasuwa, amma wani tarbiyya da Allah ya mana malam, wallahi yadda muke zama kamar uwa ɗaya ne.
Kaman uwa ɗaya ne. Ranan da washe garin ta samu da wannan ciwo, ranan Laraba washe ɗaya, ranan Talata da shi muka yi hira a nan, ba abin da ya same ta, muka yi hira har bayan sallar magariba. Saboda su sun tarbiyyantar da mu a matsayin ɗaki guda ɗaya. To addu'an da nake roƙo a mana addu'a, wannan haɗin kan da muke da shi, Allah ya ɗorar da wannan haɗin kai har illa iya rayuwar mu. Kar a ce rasuwanta, don mu yadda take raye ita kaɗai bayan Alhaji ya rasu, to haɗin kanmu ƙaruwa yayi. Kowa yana neman me zai mata. Kuma Allah ya musu baiwa ita a cikin abin da Allah ya mata. Ranan ma da Allah ya karɓi wanda ya jarrabe ta da wannan jinya, ta tashi ta yi nafila da daddare. Duk lokacin da dai ta yi bacci tana farkawa nafila take. Sannan kuma addu'o'i da take mana da sa albarka, yadda ta damu da mu gaba ɗaya, mu ma haka hankalinta a kanmu yake dukkan. To wannan shine nake roƙo malam, Allah ya saka maka da alheri. Muna godiya wannan mutuntawa da sauransu, a mana addu'a, muna fata Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, da kayan la'akari ba addu'ar da ta yi wa muna. Da mu da ku duka addu'ar ta shiga. Wa babba addu'a sun yi aiki na gari, ilaihi yas'adul kalimut tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah ya ƙara wa zumuncin ku ƙarfi. Allah ya ƙara mana ikhlasi, duk abin da za mu yi, mu yi domin Allah. Masu yin abu domin Allah ba su da matsala, don Allah shine gatan bawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.